Rahotanni da ɗumɗumin su ta bakin Sarauniya Mungu 'yar gwagwarmaya a Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, batun buga kuɗin ƙungiyar AES wacce ta haɗa da Nijar, Mali, Burkina Faso, wayanda ƙasashe ne na ɓangaren Sahel. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sake ba da gudunmawa tare da jaddada goyon bayansa akan buga waɗannan kuɗaɗe kamar yadda kuke gani. Tuni dai lamari ya yi nisa, buga kuɗaɗe sun yi nisa, sun kankama a Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso. Kuɗaɗe za su zamo bai ɗaya kamar yadda kuke gani cikin wannan bidiyo mai albarka. Hakika muna ɗauke da rahotanni masu daɗi gamsassu ga mutanen Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso akan waɗannan buga kuɗaɗe da kuke gani a yanzu haka. Sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka ta bakin Sarauniya Mungu. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya tabbatar da waɗannan kuɗaɗe a ƙungiyar AES ɗin kamar yadda lamari dai ya yi nisa a yanzu haka. Mai sauraro, kafin jin cikakken rahoton sai ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. A sai a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum 'yan uwa 'yan Nijar, rahama Allah ta lulluɓe duka 'yan Nijar da inda suke, rahama Allah ta lulluɓe Sahel gaba ɗayanta. Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya tabbatar da alheri a Sahel. To 'yan uwa 'yan Nijar, wannan gaban labarin da muka zo muku da shi dai shine information wannan détaillé bisa kai ga Sahel. Yawwa, wannan kuɗi da ake ce ma Sahel. To Bubu Mabel Jawara shine journalist wanda yake aiki da soja nan, ƙwararre ne, kowa ya san shi. Mutane suna cewa ma da sécurité d'État yake aiki. To su ya fito ya yi émission bisa kan wannan kuɗi namu da ake ce ma Sahel. Yawwa. Ya ce abin da yake so mutane su sani dai, kuɗin wannan Sahel an riga an buga su. Yawwa. An buga 'yan canji kuma an buga billet ɗinsu. Yawwa. To kuma aikin da ya kamata a yi saboda Sahel ɗin ya samu ya yi circuler, a riƙa business da shi, ya shiga cikin business, ya shiga cikin commerce yanda ya kamata, ya ce to wannan aikin shi ma an yi shi an gama. Yawwa. Ya ce na farko dai an buɗe wata banka Islamic, akwai wata banka Islamic wadda take a Dubai. To da ita ne za a yi mu'amala. Kuma akwai wata banka wadda take Russie. Yawwa, to wa'annan bankin guda biyu su ne za su yi aiki yanda za a yi Sahel kin wannan ya shiga layi, yanda za a yi Sahel ɗin wannan ya shiga cikin business international. Yawwa. To ita Dubai ɗin yanzu ya ce alal misali in ka zo kana so ka sayi wani abu nan a Mali, ko kana so ka sayi zinariya, ko kuma kana so ka sayi kaɗa, ko kana so ka sayi wani abu, kun san da ai da euro ne ake sayi tunda mutane ba su san sefa ba. Yawwa. To yanzu sai ka je ka tura kuɗi wajen wannan bankin Islamic ɗin wadda take nan a Dubai. Kuɗin naka in euro ne, in dollar ne, in ruble ne, ita wannan bankin sai ta juya maka su ta baka su a Sahel. Ka zo ka yi saye-sayenka, ka yi commande ɗinka da kuɗin Sahel. Kenan a riƙa ɗaukar kuɗinmu a sauya su a maida su dollar ko kuma a maida su euro, sannan a yi saye-saye da su. Sai ya ce wannan cuta ce tunda riba ce suke nema a kai. Da kowane lokaci aka sauya kuɗinmu aka maida su akan euro, ya ce riba suke samu tunda su ne suke garantie ɗin kuɗinmu. To yanzu kuɗin namu babu wani wanda yake garantin su, mu da kanmu muke garantie ɗin kuɗinmu. In za ka sayi abu sai ka je ka canza a kuɗinmu kuma ka zo ka saya a kuɗinmu. Kun ga wannan garantie ɗin ta zama tamu. Yawwa. Ba idan da haka nan ya ce Bubu Mabel Dawara ya ce yanzu tsarin da aka yi so suke su kawo inflation. In suka kawo inflation to zai kama kuɗi, yana iya kama kuɗi cikas, ya hana shi aiki yadda ya kamata. To saboda haka Papa Putin mai daraja mai kima, Ubangiji Allah ya ja zamaninka, Allah ya ƙara maka kwanaki masu yawa masu albarka. Da kai da zuri'arka da jinsinka, Ubangiji ya sa 'yan aljanna ne. Yawwa, amin dan sa Annabi, 'yan Nijar ku ce amin. To Papa Putin ya aiko mutum 20 000, 20,000 ko? 20 000, mutum 20,000 za su zo nan Sahel su kammala aiki. Eh, su zo nan Sahel akwai bank wadda aka Tsara tana nan, akwai banki wadda aka tsara tana nan ta musamman, bankin wadda za ta yi aiki ce akan Sahel. Yawwa, to mutane wanda ƙwararru ne, sun iya aikin kuɗi, sun iya aikin business kin kuɗi, yanda kuɗi za a yi ya riƙa yawo yanda ya kamata, ya shiga business yanda ya kamata, kuma yanda za su yi su kare wannan inflation ɗin sun iya shi. To waɗannan mutanen su mutum 20,000 Papa Putin ya aiko su. Ga su nan yanzu daga kuɗin ya fara aiki, su ma su fara aikin su. Duk lokacin da mahasada suka ce za su yi inflation don su kama kuɗin mu ko wata mishkila ko kuma su kama shi matsala, su kuma sai su kare, tunda ƙwararru ne sun iya. Akwai lokacin da a can Risi aka ɗauki takunkumi aka sa ma Risi iri-iri. To da aka ɗauki takunkumi, Faransa ta ɗauki takunkumi, Union European ta ɗauki takunkumi, America ta ɗauki takunkumi, Allah da ikonsa sai aka ga kawai kuɗin Risi a ruwa ma ya lumku wajen su huɗu su biyar. Kuɗin nasu ya tashi, su kuma 'yan America da su Faransa kin kuɗin su ya faɗi. Mutane ba su gane komai ba. To waɗannan ƙwararrun su ne suka yi aiki akan kuɗin na Risi. Su ne suka yi garanti, suka yi aiki, suka yi duk matsalar da aka tunkaro don a sa kuɗin wannan nasu ya faɗi, su suka yi dijuwan shi. Wannan matsalar suka watsar da ita, wannan gadar suka watsar da ita, kuɗin su kuma ya hau sama. To waɗannan mutanen irin su ne ƙwararrun wannan aka aiko mana. Za su zo su yi aiki nan a bankin da aka girka ta Sahel. Yawwa, kuma duk shirin da za a nema a yi ma Sahel kuɗi Sahel ko kuma a watsar da shi, to wannan su ƙwararru ne za su kiyaye wannan. Yawwa, kun ga wannan shi ne labari mai daɗi. Yawwa, to ba idan da haka nan kuma Bubu Mabel Jawara ya yi shan hankalin mutane, ya ce wannan kuɗi namu sun yi ƙarfin sefa. Ya ce shi ba zai ce ba ko ya yi dolar ko ya yi wani euro ko ya yi wata money bai sani ba. Ya ce amma yana tabbatin cewa wannan kuɗi sun yi sefa ƙarfi nesa ba kusa ba. To alhamdulillah, masha Allah. To ƴan uwa ƴan Nijar, wannan shine labarin da na ce zan baku. Ban yi kallon emission ɗin gaba ɗaya ba saboda ina da wani uzuri a gabana. Sai daga baya dai in mun ji wani detail important hallo mun zo mun ji wani kamar information mai inganci, yawwa, za mu komo mu ƙara baku detail. To yanzu ga labarin da dai yau dai muka samu akan emission ɗin Bubu Mabel Jawara wadda ya bisa kan Sahel. To ƴan uwa ƴan Nijar, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi ya samu dace. Kuma muna gaisuwa ta musamman ga malamanmu, malamai na Nijar, na Nijeriya, na Burkina, na Mali. Ubangiji Allah ya biya ku da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya sa da ni da ku da jansun ku da zuri'arku, Ubangiji Allah ya sa dukan mu ƴan aljanna ne. Ubangiji Allah ya ƙara ba ku ilimi da basira. Duk kuma wani abu wanda ƙadara ne zai zo mana, to Ubangiji Allah ya ƙaskantar da shi. Ubangiji Allah ya yi dalilin da imaninmu zai iya mishi. Yawwa, duk abin da yake alheri ne kuma Ubangiji Allah ya bayyana shi a sahelkin wannan. Allah ya biya ku da gidan aljanna, Allah ya biya ku da gidan aljanna da ku da zuri'arku. Ubangiji Allah ya sa mu rayuwarku albarka. Mun gode sosai. Gashi nan mahasada to na asiri iri-iri yake samun su, bacin rai iri-iri yake samun su. Wallahi mun imani da cewa da gwamnatinmu da malamanmu sun yi ƙoƙari, da jama'a duka wanda suke addu'a, Ubangiji Allah ya biya ku da gidan aljanna. Mu ma muna bara addu'a. Yanda muke muku addu'a muna so mu ma ku zanki mana addu'a. Yawwa, Ramatu ba, Ramatu ƴar gidan Abdullahi, sarauniya Mango tana bara addu'a. Malamai muna bara addu'a. Addu'a tana da muhimmanci. Mun gode sosai. Ubangiji Allah ya saka mana mu dukanmu da alheri.
To wannan kenan. Ilahu Jalla mai duka da ya dafa ya kuma ƙara haɓaka tattalin arziki a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Mai sauraro, batu ne dai akan buga kuɗin ƙungiyar AES wanda zai kasance kuɗi ne na bai ɗaya wanda za su shafi Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, wanda ƙasashe ne na yankin Sahel. Tuni dai lamari ya yi nisa kamar yadda kuka ji a cikin wannan rahotanni da muka kawo muku. Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, shine wanda ya ƙara jaddada wannan goyon baya nasa kan wannan lamarin afkuwar kuɗaɗen bai ɗayan tare da goyon bayansa. Hakan yana ƙara nuni da cewar ƙungiyar AES ta sami goyon baya mai ƙarfi domin Rasha tana da ƙarfin tattalin arziki tare da faɗa aji a duniya. Wannan ta sa ƙungiyar AES ɗin ta samu sauƙi daga tsangwamar da ƙungiyar ECOWAS tare da Turawan juyin mulki suke yi musu, Duk da dai a wannan mako da ya gabata ne dai jamhuriyar Nijar ɗin ta fatattaki lahirin kafatanin sojojin ƙasar Faransan da suka rage, wanda a yanzu haka dai rahotannin da suke samun mu babu soja ko ɗaya na ƙasar Faransa a jamhuriyar Nijar. To haɗin gwiwar Mali da Burkina Faso da jamhuriyar Nijar, alamu na nuna wannan lamari dai zai yi kyau kuma al'amarin zai haifar da ɗa mai ido. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya tabbatar da wannan lamari. Batun buga kuɗi dai, ana sa ran sabuwar shekarar da za mu shiga ƙungiyar AES ɗin za ta fitar da waɗannan kuɗaɗe domin a fara kashe su a wannan yanki na Sahel gaba ɗaya. To muna roƙo tare da fatan Ilahu Jalla mai duka da ya tabbatar da dukkan nasarori akan wannan lamari. Ilahu Jalla ya dafa ya kuma kawo ƙarshen Yahudawa da Yahudancinsu, ya kawo ƙarshen kafirai da kafircinsu, ya kuma kawo ƙarshen azzalumai da zaluncinsu, ya kuma kawo ƙarshen munafukai da munafurcinsu. Mai sauraro, da wannan muke godiya tare da fatan alkhairi. Allah ya mana gamdakatar ya kuma sa mu gudu tare mu tsira tare. Sai dai muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.